A yau mai girma gwamna ya ƙaddamar da ba da tallafin zunzurutun kuɗi naira miliyan 640 da 648 da 556 ga ɗaliban jihar Katsina da ke karatu a manyan makarantu. A wajen ƙaddamarwa, mai girma gwamna ya yi abu biyu: ya ƙaddamar da ba da wannan kuɗi, ya kuma ƙaddamar da abin da ake ce ma Award of Academic Excellence, wadda ita ce ta farko wadda wata jiha bata taɓa ba, kuma ba a taɓa yi ba sai a nan. Hukuma ba da tallafi ta ilimi na gaba da sakandare, ƙarƙashin jagoranci na da kuma ƙarƙashin umarni mai girma kwamishinan ilimi mai zurfi, Professor Abdulhamid Ahmad, suka shirya wannan babbar kyauta wadda ba a taɓa yin ta ba a Najeriya ko a Katsina. Ita ce ta farko, kuma da yadda Allah za mu ci gaba da yi duk shekara. Ita wannan kyautar da muka bada tana da manufa sa azama tsakanin ɗalibai, wanda wannan ya zama wani kishi ne. An ba wa ne don me aka ba shi 50,000 yau? Za a ce an ba shi 50,000 ne saboda ya yi ƙoƙari. To wannan zai sa wasu ɗalibai su ce bari su dage baɗi su ƙara ƙoƙari domin su samu wannan kyautar da ake yi. A wurin kyautai ba mun tsaya ga gwamnati ba ne kawai. Da farko mun ce abin da za a yi, bari mu yi abin da muke iyawa, sai gwamnati ta kalle mu ta yaba kuma ta ɗauki abin da kanta. A nan scholarship mun yi niyyar ba da namu, wasu masu kishin jihar Katsina irin su Greenhouse, irin su Dr. Tukur Tingilin na Waterboard, irin su honorable members na House of Assembly kamar su Honorable Zayana Shu'aibu da Bujawa, da shi kan shi honorable member da ke wakiltar Dutse, duk ga sunan baki ɗaya su suka miƙo gudunmuwa, suka ce a ba ɗaliban nan naira 50,000 50,000. Amma ku sani ba kowane ɗalibi ba ne a wannan category, saboda muna da category uku. Na farko su ne waɗanda mu scholarship board za mu ba, kowa za mu ba shi. Na biyu su ne waɗanda bayan Allah nan suka zaɓo, kamar mai Green House ya samu mutum biyar, ya ce zai ba su 50,000 50,000, waɗanda suka yi zarra ga ilimin tattalin arziki. Su honorable member sun ce duk ɗan local government ɗinsu wanda ya hito cikin wannan award ɗin sun ɗauki nauyin shi baki ɗaya. A wata local government ɗin sai muka samu guda ɗaya, shine Mani. Sai ya ce to a tsallaka Bindawa, nan ma mun samu guda uku. Ya ce a ƙara tsallakawa ta local government ɗin, babu ko ɗaya. Muka ce honorable, bari haka nan, Allah ya ma albarka. Shugabannin makarantun nan kowa ya ɗauki mutum hudu wanda ya ba su 50,000 50,000. Allah saka musu da alheri. A kira na ga ɗalibai, muna kira gare su su yi kyakkyawan amfani da waɗannan kuɗin, kar su yi bushasha, su kalli abin da aka ba su shi dan shi. Ga iyaye, mun sani cewa ana cikin mawuyacin hali na tattalin arziki, wanda da photocopy sai ka ga naira 5 ake, yanzu 50 ake. Iyaye ba ta ma biya ma yaransu makaranta suke ba, a'a, suna ƙoƙari ne ya za a yi su ci da 'ya'yansu da ke gida, ƙannansu. Yanzu za ku ga yaran su ke bakin ƙoƙarinsu. Bisa wannan ne mai girma gwamna ya yi tunani cewa lallai ya kamata ya zo ya shigo ciki ya taimake su, a taimaka a basu wannan scholarship ɗin da suke bi tun kafin zuwan mulkin shi. Allah saka mai girma gwamna da alheri. A jawabin shi ya yi ma ɗaliban jihar Katsina bayani cewa duk wanda ya shigo cikin wannan list ɗin zai ba shi naira 50,000. Mai girma gwamna mutum ne mai hidi da cikawa, mutum ne wanda yana magana abin da ke bakin shi shi ke a zuciyar shi. Bisa wannan dalilin ne ana gama ya ce mai honorable commissioner, ES, PS, honorable member, ku sauri mu tare da ku domin a ba ku waɗannan kuɗin. Ya umarci chief of staff ɗin shi ya ce ku tai ku amshi waɗannan kuɗin. Da mun je wurin mai girma gwamna, sai chief of staff ya ce mu ai an riga an ba da kuɗin, ku zo ku amsa kawai. Sai kunya ta kawo, muka ce mai girma gwamna, godiya muka zo yi, Allah saka maka da alheri. Ya ce ai ya riga ya sa an biya. To waɗannan kuɗin da kuke gani nan tare su ne kuɗin da mai girma gwamna ya bada a ba ɗalibai Naira 50,000 50. Idan muka lissafa mutum 210 sau 50, za ku ga miliyan 10 da naira 500,000. Su ne nan gaban teburina, kuma yanzu nan za mu kira su mu ba kowa. Mun yi tsari na musamman wurin biyan nan, kasancewa yamma ke yi, wasu sun hito daga nesa, sai muka yadda tsakaninmu da ɗaliban cewa a fara sallama 'yan nesa. A yanzu za mu fara sallama 'yan Isa Kaita College of Education Dutsen Ma, sai mu ɗan gangaro mu sallami 'yan Fuduma, daga nan sai mu tau kun ga sai Umar Musa, daga nan sai Poly, sannan sai Federal College of Education. Wannan shine a taƙaice abin da gwamnatin jihar Katsina ta yi. Ubangiji Allah ya taimaki mai girma gwamna akan ƙudurorin shi na alheri. Amin.
Farida Yakubu. Farida Yakubu. Farida Yakubu. Eh, ita ce.
Farida, kin san me yasa za a baki kuɗin nan? Me yasa za mu baki kuɗin nan?
Saboda academic excellence ina.
Academic excellence, kin yi ƙoƙari ƙwarai. Kuma for your information, a duk faɗin mutum 210 nan da ke jihar Katsina, Farida ita ce ta zo na uku ga ƙoƙari. Yes, 4.92. Shi yasa suke cewa whatever man can do. To yau Farida ne ta gwada, saboda ta ɗaya ma mace ce. Farida, za mu fara baki kyauta Alkur'ani mai girma. Akwai award ɗin nata ma. Akwai sunanta ma. Sai certificate. Yawa. Sai certificate. Sai kuma zunzurutun kuɗi naira 50,000, in ji mai girma gwamna. Kina hidi muna ji. Bari in taya ki. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. Ya kin wuce ni, mu je, kin wuce ni. A'a to, eh, ba su cika ba, ai cika mata za a yi. Kuɗi sun cika, Farida. To, sako daga mai girma gwamna.